Ubangiji ta'ala ya ce ya zartarwa ahlul kitab, su banu Isra'ilawa, cewa za ku yi barna a ban kasa har sau biyu. Barna kashi na farko za ku yi ta, idan kun yi wannan barnar sai Allah ya jarrabe ku da waɗansu mutane da za su yaƙe ku, su karkashe ku, su yi muku ta'addanci. Sai wannan ta sa sai ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Da kuka tuba ku koma zuwa ga Allah, sai Ubangiji ya yawaita ‘'ya'yanku, ya yawaita dukiyoyinku, ya haɓaka arzikinku. Yau da gobe kuma da arziki yayi yawa, kuka zauna cikin kwanciyar hankali, sai kuka manta, sai kuka sake koma cikin barna karo na biyu. To da kuka koma cikin barna karo na biyu, sai Ubangiji ta'ala kuma ya sake turo waɗansu kuma sojojin da za su yi muku ta'addanci, ya ɗora waɗansu kuma akan ku su wahalar da ku. Ina fata an fahimta. Shine fa iza ja'a wa'dul akhirati li yasu'u wujuhakum. Barnar farko, la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira. Fa iza ja'a wa'du ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana. Abinda zai faru kenan bayan sun tuba, sai kuma barna.